Domin shi fa Annabi Adam alaihi salatu wasalam babu uwa babu uba. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam akwai uwa amma uban ba mahaifi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce shi. Dan wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ne yako akan komai. Lillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke ma'ana mulkin sama na Allah ne. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Mulkin sama da ƙasa na Allah ne, yana yin abubuwan da ya so, yana halitta abubuwan da ya so. Yakhluqu ma yasha, yana halitta abin da ya so. Mu duba saman nan, duk girman ta, tsananin ƙarfin ta, babu abin da ya tukar ta tsaya da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, da ikon Allah. Mu duba ranar nan, kullum ta fito ta haska, kullum ta fito ta haska. Ba za ka taɓa ji an ce ma'ana misali gashi nan ta ƙare da kuka wani wai ba mai kuma wani abu ba ta haka, domin tana tsaye ne da ikon Allah, da ƙudurar Allah, da ilahiyya Allah madaukakin sarki. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa musu ransa a wancan lokacin, ya ce baya iya kuma. In muka duba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana faɗa musu ransa, ya ce baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi. Muka duba, ya ce hukuncin sa hukuncin adalci ne, ba a iya yin komai sai da umarnin wanda ya turo shi. Muka duba, ya turo shi Allah madaukakin sarki ne. Ma'ana wa rasulullah bani Isra'ila, duba cikin Qur'ani, Rasulullah bani Isra'ila chapter 3 verse 49: wa rasulullah bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ga mutane, yace Allah subhanahu wataala, ma'ana yace ya zo musu, ma'ana wa rasulullah bani Isra'ila, annabi ne zuwa bani Isra'ila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangiji ne aka laƙula lakum min ad-dini ka ne fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Yace ya iko misali ya aka tsibo tsuntsu, ma'ana ya busa masa, ya suranta tsuntsu, ya busa masa rai kuma ya tashi, amma da izinin Allah. Fa anfukhu fihi yakunu tayran bi iznillah, ya tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ubri'u al-akmaha wal abrasa, wal abrasa wa mutu bi iznillah. Ko misali ya warkar da, ma'ana ya warkar da kutare, ya warkar da makafi, ya warkar da makafi. In muka duba duk wannan abu da Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake da izinin Allah ne. Wa in mutu bi izinin Allah, ya raya mace ce da izinin Allah. Wa wani kuma ma ta'kulu, kuma ya ba ku labarin abubuwan da kuka ci, kuma da ki fi bitukum, da kuma abubuwan da kuka yi cikin gidanku. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lalle wannan aya ce a gare ku in kasance ku mu'mine ne. Wa fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan aya ce ta kasance a gare ku in kuntum mu'minin ne. Imani da Allah madaukakin sarki. Muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah bane. Ya zo a cikin suratul Maryama chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah atani kitaba wa ja'alani nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne. Maganar sa ta farko, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ga tana a cikin suratul Maryam, yace shi bawan Allah ne, ya zo da Allah subhanahu wataala ya ba shi littafi kuma sannan ya sa shi annabta, kuma shi bawan Allah ne. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi Allah ne a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai faɗa haka ba.